Majalisar Zartaswar Jihar Gombe ta sanar da amincewa da sanya fitilun tituna masu amfani da hasken rana da ake kira sola a wasu ƙarin tituna a garin Gombe. Kwamishinan Kasuwanci da Zuba Jari na jihar ya ce za a sanya fitilun ne a tituna da tsawonsu zai haura kilomita 11 a aikin da ake sa ran kammala shi cikin makonni 8.
An ba da approval na ci gaba da fitilu na sola wanda dama ana yi a cikin jihar Gombe. Yau majalisa ta duba muhimmancin amfani da wannan yake kawo mutanen Gombe, wanda ya hada da ƙarin security, zaman lafiya na tsare rayuka da dukiyoyin jama'a, samun hasken da kuma ya kyawa mai da gari ya yi kyau, yana inganta gari ya gwanin sha'awa, sannan kuma yana ƙara lokaci da marasa ƙarfi suke ci gaba da kasuwancinsu, masu kakkashe abu, kashe-kashe da sai da abubuwa a bakin hanya da sauransu, ba sai sun nemi haske sun wani wanda yana taimakawa suna ci gaba da neman kuɗi da neman abin da Allah zai ba su. To a saboda wannan dalilai aka ci gaba, an samu wasu wurare wanda suke da muhimmanci a a cikin sabbin hanyoyi ma da rufi da aka yi, an ƙara ba da kwangila, za a gama shi a cikin sati 8.
A cewar kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar kuwa, majalisar ta amince da samar da tsangayar noma da kiwo a jami'ar Gombe daga kakar karatu ta shekarar 2025 zuwa 2026, tare da bawa jami'ar Gombe kadada 365 a garin Baltongo na karamar hukumar Yamaltu Deba don amfani da shi wajen karantarwa a sabuwar tsangayar harkokin noman da ke garin Malam Sidi.
Kamar yadda suka ba da wannan dama na za a shiga da wannan karatu. So idan akwai sauran abubuwa da ya kamata za a gudanar a ita wannan campus, kusan mun gama magana da GSU haɗe da ministry ɗina na higher education kan duk sauran abubuwan da ya kamata na yadda za a yi a samu a yi process na admission da mu gabatar. Daga yanzu za mu fara kamun lokacin da ya kamata a ce an yi admission wa yara, mun gama komai da komai, kuma insha Allah za a fara wannan karatu a wannan session mai zuwa na 2025-2026 session.
Majalisar a gefe guda ta ce tana duba yiwuwar samo dabarun inganta samar da ruwan sha a jihar, ciki har da batun ƙarfafa jama'a game da muhimmancin biyan kuɗin ruwan. Kwamishinan albarkatun ruwa, muhalli da gandun daji na jihar ya ce naira biliyan 9 ne gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya ta kashe wajen tacewa tare da samar da ruwan sha a garin Gombe daga shekarar 2019 kawo yanzu.
Yau Council na Gombe State na zamanta na 48 ta kafa wani kwamiti wanda shi His Excellency Deputy Governor Gombe State shine ya zama chairman, kuma akwai committee members din, ina cikin su ni commissioner na ruwa da muhalli da gandun daji, akwai kuma shi commissioner na trade yana ciki, akwai commissioner na kuɗi, akwai commissioner na budget, kuma akwai shi commissioner na justice. To dai wannan kwamitin da aka naɗa shi ne ana so mu duba mu gani yaya matsala da ake samu ta wajen ruwan da ake samu kuma ake ba mutane.
Majalisar ta ce tana ɗaukar waɗannan matakai ne duka domin inganta rayuwar al'ummar jihar. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.